Bindiga sun sako ma'aikatan lafiya da suka yi garkuwa da su a yankin Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ku manta ku danna subscribe. Ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga da suka yi garkuwa da ma'aikatan lafiya a jihar Zamfara a ranar Asabar da ta gabata akan babbar hanyar Gusau Ɗan Sadau sun sako su baki ɗaya. 'Yan fashin daji, wanda sunansu ya fi shahara da 'yan bindiga a Zamfara da sauran jihohin Arewa ta Yamma, da suka hana zaman lafiya, sun kuma mai da miliyan 5 da aka biya su da sunan kuɗin fansan mutanen. Jaridar Premium Times ta rawaito yadda 'yan bindigar suka mamaye ma'aikatan lafiyar suka yi awon gaba da su, cikin adda ƙwararren likita Muhammad Mansur, shugaban babban asibitin Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Maru. Mansur, wanda al'umma suka nuna masa jaje da murnar dawowarsa, ya tabbatar da kuɓutarsu ga manema labarai ta wayar salula a ranar Juma'a da safe. Dalilin da ya sa 'yan bindigar suka sako mutanen kyauta. Mazaunan yankin sun ce wasu makiyaya wanda suka ɗaura ɗamarar dawo da zaman lafiya a ƙauyukan Ɗan Sadau su ne suka shiga tsakani. A cewar su, shigan makiyayan cikin lamarin ne ya kawo nasarar kuɓutar ma'aikatan lafiya da kuma dakatar da biyan miliyan 5 da maharan suka nema. Wani basaraken gargajiya, Mustapha Umar, ya ce makiyayan ne suka bi bayan wanda zai kai kuɗin fansar, Sama'ila na Goggo, zuwa wurin da suka umarta, nan suka haɗu da 'yan bindigar suka raƙaya zuwa wurin shugabansu. A cewarsa, da suka je, makiyayan sun nemi 'yan bindigar su saki mutanen kuma su mai da kuɗin fansa, kuma ba tare da gardama ba suka aiwatar da hakan. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura su.